Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da Arewa Tutorials a ci gaba da darussan da muke kawo muku na biology, wato kimiyyar rayuwa. A ci gaba da darussan da muke kawo, yau kuma za mu tattauna akan wani muhimmiyar gaba a cikin ilimin biology, wato wadda ake kira da cell. Kalmar cell tana nufin wata ƙwayar halitta wadda take da amfani da kuma ɗaukar gagarumin aiki a cikin jikin mutum ɗan adam. Duk wani abu wanda kake iya gabatarwa na hanyar ci, sha ko kuma fitar da duk wani abu wanda ba shi da amfani a cikin jiki yana faruwa ne a cikin cell. Kamar yadda muka gani a nan, aka ce the cell is defined as the structural and functional unit of living organisms. Wato cell ko kuma ƙwayar halitta ana nufin duk wani abu ko kuma wani zanannen abu wanda yake da amfani ga cikin jikin mutum bil'adama, shi ake kira da cell. Haka zalika kuma shi ne halitta mafi ƙanƙanta a cikin jikin mutum ko kuma dabba. Duk wani abu wanda yake da rai yana ɗauke da wannan ƙwayar halittu na cell. Su ne suka yi yawa, suka taru wasu har suka gina gangar jikin ɗan adam ko kuma dabba ko itatuwa. Cell yana ɗauke da wani ginannen tunani wanda masana ilimin biology suka zauna suka tsara dangane da shi, wato kamar irin su Robert Hooke a 1665 da irin su Theodor Schwann da Matthias Schleiden a 1830 da ƙari. Waɗannan ginannen tunani sun haɗa da: na ɗai, the cell is the structural and functional unit of life. Wato cell shine wani tsarin taswira mai amfani, ɓangare ne mai tsarin taswira mai amfani a cikin rayuwar mutum ko dabba. Abu na biyu shine all living organisms are made up of cell. Ce duk wata halitta, ya Allah abin nan dabba ne ko kuma itatuwa ne, an yi su ne daga cell, wato ƙwayar halitta ta cell. Abu na uku, all cells came from previous existing cells. Duk ƙwayar halitta ta cell ta samu ne daga ainihin wani cells daga baya. Misali kenan, duk wata ƙwayar halitta ta samu ne daga wani cells, shine ya girma har ya rabu aka sake yin wani cell, wani ya sake girma ya rabu aka sake yin wani cell da sauransu. Tunani na uku ko kuma zaunannen tunani na uku wanda malaman biology suka aza akan cell shine there is no life apart from the life of cells. Ba wata rayuwa, ba wani abu wanda yake da rayuwa wanda ba ta cell ba. Rayuwar da take cikin cell ita ce ke wakana har ta watsu a sauran gangar jikin mutum ko kuma itatuwa. Abu na biyar, all living cell are either single cell or group of cells. Duka halittu waɗanda suke wakana a doron ƙasa za ka samu an halicce su ne da cell ɗaya ko kuma an halicce su da cells da yawa. Waɗanda suke da cells ɗaya su ne ake kira da unicellular, masu cells da yawa su kuma ake kira da multicellular.